Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo manzancinsa, ai ba fada da sarakuna ya dinga yi ba. Me ya fara musu? Wasiƙu ya dinga rubuta musu. Haka ne ko ba haka bane? To me yasa kai ba za ka ɗauki wannan salon na karantarwa ba? Ya ce ku musulunta, Allah zai ba ku ladan ku biyu, kuma Allah zai dawo muku da mulkin ku. Ashe mas'amar salafiyya, aqida ta da'awa ta ahlus sunna, wallahi ba gardinta shine kawai idan ta samu shugabanci ba. Wannan gard ne na 'yan hizbiya. Gardin da'awar ahlus sunna wato gard ne da za a tabbatar da al'amnu a doron ƙasa. Me al'amnu? Shine at-tauhid awwalan ya du'atul islam. Bari in ba ku aya da Allah yake cewa wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Sai ya ce mene? Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah ya ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Kaji gardin. Ai koda mun samu gwamnatin a doron ƙasa, abinda muke so a bauta ma Allah shi kadai a doron ƙasa, kar a yi ma Allah shirka. Kaga da mutane sun gane da'awar ahlus sunna, da an zauna lafiya. Kai shugaba, kai sarki, ba abinda muke so a gurinka kenan ba. Abinda muke so ka fahimci da'awar kuma ka taimaka da ma da'awar ta yaɗu. Shekara 2 na je umara, ina Saudiya, zuwa 3 da suka wuce. Da na je, duk waɗanda za su tambaye ni ma abota ilimi na haɗa da su cewa matsalan ƙasanku akwai matsalan Boko Haram Najeriya. Ce wallahi, amma mu muna inkari, ba mu yadda ba, kuma ba mu tare da da'awar. Abinda suke cewa, suke ce kaga a Saudiya fashi da ƙwace da fada yayi yawa, amma matsala ɗaya ce za ku ɗauka, ku tsaya ku karantar da tauhidi ya samu rusuhi a zukatan bayi. A duk sanda tauhidi ya tsaya a zukatan bayi, an samu al'amnu, an samu ci nasara. An gane ko? A Madina bawan Allah ya faɗa mun wani, ina cewa maka wani malami kaman abin ashai'u nafsu, wato kaman sun haɗa baki, ban tsammanin kuma sun haɗu. Amma abin da ya ƙara faɗi min kenan, da na ce kaga inda gaskiya take, magana ce guda ɗaya kawai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam sai ce thumma bid'atul qadariyya, sannan aka samu bid'an qadariyya wal murji'a, da bid'an an al murji'a. Wa kana akhiru ma hadatha bid'atul jahmiyya. Ƙarshen bid'an da aka samu na ƙarshe sune bid'an jahmiyya. Malam sai ce fal firaq wa usuluha zaharat fil qurunil ula. Saboda haka idan ka tsaya ka kalla bid'o'i da bayyanan bid'o'in nan, wato sun bayyana ne wato a karnonin farko, al-qurunil ula, karnoni na farko. Fal khawarij wa shi'a, idan ka ɗauki yan khawarij, mutanen Abul Khuwaisara ko, wanda ya kalli annabi ido da ido ya ce ma urida bi hadhihi alqisma wajh Allah, ce ba dan Allah aka yi wannan kisman ba raba. Rawi ya ce manzon Allah fuskarsa ta kada ta yi ja, idan sai ya zama kaman gauta. Yake ce masa idan lam ya'dil Allah wa rasuluhu idan faman ya'dil. Idan Allah da manzon Allah ba su yi adalci ba a duk duniya, ba za su yi adalci? Sai ya ce ba damuwa, an cutar da ɗan uwana Annabi Musa fiye da haka, yayi haƙuri. Sai na Umar ya nemi a bari ya filla kan wannan mutumin. Annabi ya ce ƙyale shi. Can annabi sai ce wannan mutumin da kuke gani, za a samu waɗansu jama'a daga cikin mutanensa, ɗayanku zai raina sallarsa in suna sallah, zai raina azuminsa in suna azumi, amma suna fita daga addinin musulunci. Shi sa Shaikhul Islam Ibn Bazoum yana ganin khawarij ba musulmai bane, ba ma a sa cikin musulunci. Wannan fahimtar Sheikh Ibn Bazoum ne. Daga da waɗansu malamai sun ce la, za a sa cikin firak ne abdallah. Ina ba ta mun gane ko? Malam sai yake cewa fal khawarij wa shi'a Kanata awwalul firaq zuhuran, kaman khawarij da Shi'a su ne ƙungiyoyin farko da suka fara bayyana, su ne ƙungiya na farko da suka fara bayyana. Malam sai ya ce haithu zaharu fi awakhir asril khulafa'ir rashidin, ta inda suka bayyana a ƙarshe-ƙarshen zamanin khalifofi shiryayyu, ai ma yuqaribu sanata 37, kusan shekara 30, an gane ko, da bakwai bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci ne aka samu khawarij da Shi'a suka fara bayyana. Malam sai ce thummal mu'tazila, sannan mu'tazila. Kaga abin nasu da zaka gani gaba ɗaya saɓani ne a kansu. Wannan su zo da shi ba haka ba ne, ba mu yadda ba. Wannan su zo da nasu, sai abin ya zame musu faɗa. Amma kai Ahlus sunna salafi da ka tsaya akan qala Allahu qala rasuluhu, sai ka zauna ka samu inshirahu sadar, zuciyarka masha Allah a bayyana take. Ban sani ba ko an gano wannan qadiyar ko? Malam sai yake cewa bayan haka, yake cewa thumma zaharat al-mu'tazila, sannan sai aka samu bayyanan mu'tazila, su ne mutanen Wasil ibn Ata, wanda ya ja da malaminsa Imam Hassan al-Basri, a yayin da khawarij suna ganin cewa fa'ilul kabirati idza mata wa lam yatub fa huwa kafirun wa huwa khalidun mukhalladun fi nar jahannama. Ra'ayin su kenan ko? Wanda ya aikin zunubi idan ya mutu bai tuba ba kafiri ne, kuma bayan haka zai dawwama a wuta, kuma suna da ganin cewa a yaƙe shi a zubar da jininsa. Ban sani ko an gane. Sai malaman suna suka ce la, ba gaskiya ba ne, muna da dalilai cewa fa'ilul kabira yana nan a mumininsa, amma kuma naqisul iman. Yana ce ita ce mazhaba ta Ahlus sunna ko? Sai Imamu Hasan al-Basri aka masa tambaya, sai ya tabbatar cewa huwa mu'minun lakin naqisul imani. Ban sani ba ko an gane. Eh, sai Wasil ibn Ata da yake cewa ina, shi bai yadda ba, ba za a ce mai kafiri ba kuma ba za a ce mai mumini ba, yana da almanzilatu bainal manzilatayn. Sai ya ja gefe ya ɗiba ɗalibansa ya zama ɗan bid'a. Shi yasa ga 'yan uwa ina so in ba ku misali, ku je ku duba tarjaman Wasil ibn Ata a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Mutumin kirki ne. An ce duk juma'a yakan je kasuwa ya dinga ba mata a ja'iz, tsofaffin mata kyauta. Amma ka ji matsala guda ɗaya da ya kauce ma Ahlus sunna, aka kira shi ya karɓa, aka yi ilhaƙi cikin manyan yan bid'a, aka yi ilhaƙi cikin manyan yan bid'a. Kuma dukkan sunan da za a kira baka jin ana yaban shi da alkhairi, saboda wannan sunnar ta manzon Allah da ya kauce mata. Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu ikon sabati akan sunna da manhajin magabata. Malam sai yake cewa thumma al-mu'tazila zaharat fi awakhir asr as-sahaba. Mu'tazila sun bayyana, sun fito a ƙarshen zamanin sahabban manzon Allah, ai ma yuqaribu sanata 80, abin da ya kusa da shekara 80 bayan hijira. Ina ba ta mun gane ko? Yace thumma al-murji'a, sannan al-murji'a haisu qabalul khawarij wal mu'tazila. Kaji inda bid'a take, Allah ya sauƙaƙe. Wato bid'a ba hankali ciki. Su kuma murji'a da suka zo suka ce to ku khawarij kun wuce gona da iri, ku ba mu'tazila ba mu yadda da ku ba. Idan mutum ya faɗi la ilaha illallah huwa kamilul iman. Sai suka ce la yadurru ma'al imani ma'siyatun wa la yanfa'u ma'al imani ta'atun. Idan ka ce la ilaha illallah kaga kanka a gidan giya, ka je ka sha giya kai marisa. Idan ka ga gidanka a wajen karuwai, ka je ka kwanta da macen da ba naka ba, imanin ka nan kamar imanin Annabi Musa. Kaji su kuma inda suka taso, suka shigo da wannan shirman nasu. Wai suka ce kawai shi imani i'tiraful qalb ne, kawai ka yadda a zuciyanka eh kai muminin ne kawai. Kaga Ahlus Sunna Imam al-Qahtani yake cewa a Nuniya: imanuna billahi bayna thalathatin, qawlun wa fi'lun wa i'tiqadu janani, yazidu bit taqwa wa yanqusu bir rada, wa kilahuma fil qalbi ya'talijani. Wannan shine kawai al-iman, abinda malamai suka yi ittifaqi akai. Allah ya sa mu dace. Malam sai yake cewa su kuma Murji'a, wal Mu'tazila fi akhir asri sigar sahaba, su kuma Mu'tazila sun bayyana a ƙarshen zamanin ƙananan tabi'ai, sahabbai kai, ai fi awakhiril mi'atil ula, a ƙarshe-ƙarshen shekara wato ta 100 na farko. An gane ko? Ya ce thummal Jahmiya fi nisfil awwal, sannan aka samu Jahmiya a shekara wato rabin shekara na farko, min al-mi'ati thaniya, wato a shekara ta biyu, kamar ka ce bayan shekara 150 kenan ko? Bayan shekara 150 sai aka samu su kuma Jahmiya suka zo. Fi awakhir daula al-Umawiyya, a ƙarshe-ƙarshen daular Umawiyya, daular su wato Muawiya ibn Abi Sufyan. Wa hiya qad intahat, ita wannan ta shuɗe, fi ami, a shekara 132. Wa tahdidan, idan muka dunkula magana muka sanya mai kaidi, fi awakhir asr tabi'in, a ƙarshen zamanin tabi'ai, ba'da mauti Umar ibn Abdul Aziz, bayan rasuwan mutuwan Umar ibn Abdul Aziz. Saboda su Jahmiya su ne mabiyan Jaham bin Safwan. Mun gane ko? Wanda cewa babban aƙidansa yana ganin cewa Allah Maɗaukakin sarki bai yi magana da Annabi Musa ba, kuma bai riƙe Annabi Ibrahim ba daɗe ba. Sai ya samu babban ɗalibi ana kiransa Ja'ad ibn Dirham. Shi wannan Ja'ad ibn Dirham ɗin, muna ganewa ko? Ja'ad ibn Dirham da ya zo, shi kuma ya tsaya akan wannan aƙidan har ya samu dama ga waɗansu sarakuna gaba ɗaya aƙidan tabi wannan garin. Sai aka samu wani babban malami ana kiransa Khalid bin Abdullahi al-Qasari, wanda cewa, afwan, malami Abdullahi al-Makki, yana zuwa sai ya ɗauki ɗansa ya te wannan garin. Yana zuwa garin sai aka yi sallar Juma'a, ya tashi ya ce: "Ya bunayya, ma za ta qulu fil Qur'an?" Sai ya ce: "Ya abi, innal Qur'ana kalamullahi ghairu makhluqin." Alqur'ani maganar Allah ne, ba halitta ba. Mutane suke kallon shi cewa to ai ka zo mana da wata fatawa da ba san malamai akai ba. Sai aka yi gudu aka je aka faɗi ma sarki. Sai ya ce a zo da malamin. Ana zuwa ya mai bayanai har ya gamsar da sarki cewa annal Qur'ana kalamullahi ghairu makhluqin. Kuna ganewa kuwa? Sai aka ce a kira Ja'ad ibn Dirham, shine babban malamin fada. Aka yi mai bayani, aka ije taryan taryan gaba ɗaya. Malamin nan ya ɗauki Ja'ad ya buga shi da ƙasa. Allah ya sa sarki ya fahimta ya gane. Sai ce: "Kai Ja'ad, ka yi tanasuli ka bar wannan fahimta, ka yi tanasuli ka dawo daga wannan fahimtar." Sai ce sam, ba zai yi tanasulin nan ba, ba zai yi tanasuli ba. Ƙin tanasulin da ya yi, sai sarki ya ce: "Ku ƙyale shi, na kore ka a matsayin malamin fada. Kai Abdullahi Makki ka tsaya a shiga lungu-lungu, sako-sako, a yi mutane bayanin cewa annal Qur'ana kalamullahi gairu makhluq." Sai da ya bari ranar Idi na layya, sarki ya yi sallah, ya gama sallah, jama'a suna jiran sarki ya sauko ya yanka ragon layyansa. Kawai yana zuwa sai ce: "Ina Ja'ad ibn Dirham?" "Gashi can." "Ku kawo min shi." Aka kawo shi. Ya ce: "Ibadallah, dahu, taqabbal Allahu dahayakum. Ku je ku yi layya, Allah ya karɓa ya ba ku ladan layyanku. Fa inni mudahhim bil Ja'ad bin Dirham, fa innahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima kalila wa lam yukallim Musa taklima." Aka ce fa nazala wa zabahahu, yana sakuwa ya yanka shi. Ya dalilin da yasa wato ɗaukar doka a hannu, sarki da yana da damar da zai ɗauki doka a hannu. Kai a matsayinka na malami da baka da iko da mukamin nan, ba za ka ɗauki wannan dokan ba, za ka faɗi ga hukunci ne kawai. Sarakuna su ne za a ije. Shi yasa aqidan mu na Ahlus Sunna ba ma ɗaukan doka a hannu sai masu iko. Mun gane wannan ko? Kada ka ga mutum yayi sabo, yayi laifi, ka ce zaka je ka sauke mai haddi. Muna da wani a unguwarmu can garinmu, wai wani ya je ya sha giya, Saboda.